الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Banu Kumasi da ke nan cikin garin Katsina. A wannan safiya ta Laraba, yau muna 13 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan biyu miladiya ta 2025. A wannan majalisi wanda muke karatu cikin wannan littafin mai suna التوضيح والبيان لشجرة الإيمان، واللفر الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Wannan shine darasinmu na 29 a wannan littafi, inda malamin yake mana bayanin abubuwan da suke haɓaka imani, abubuwan da suke haɓaka wa bawa imaninsa. Tunda yayi mana zancen imani wani abu ne wanda yake hauhawa, yake raguwa, yake ƙaruwa, yake raguwa, yazidu wa yanqus, yana ƙaruwa ta hanyar bautar Allah subhanahu wata'ala da yawaita da'a gare shi, yana kuma raguwa ta hanyar saɓan Allah da barin umarninsa. To shine yayi mana fasali wanda a cikinsa yake mana bayanin abubuwan da suke haɓaka imani, suke ƙarawa bawa imaninsa, imaninsa ya hawa, imaninsa ya ƙarfi. To daga ciki ya kawo batun tadabburin Alƙur'ani, to karanta Alƙur'ani da ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsa da tintintini a cikin ma'anonin Alƙur'ani, abinda Alƙur'ani yake ɗauke da shi na saƙo. Alƙur'ani littafi ne da Allah ya aiko ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya zanto littafi ne da za a karanta shi kuma a riƙa ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa, a yi tintintini a cikinsa. Shi ne yake cewa fattadabburu lil Qur'ani min a'zami at-turuqi wal wasa'il al-jalibati lil imani wal muqawwiyati lahu. Qala ta'ala: kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Malai ce fattadabbur lil Qur'an, tintintini Alƙur'ani, min a'zami turuqi, yana daga cikin manya-manyan hanyoyi, wal wasa'ilil jalibati lil iman, da hanyoyin da suke ƙara janyo imani a zuciya, wal muqawwiyati lahu, hanyoyin da suke ƙarfafar imani. Qala ta'ala, Allah ya ce kitabun, littafi ne, anzalnahu ilaika, da muka saukar maka, mubarakun, mai albarka, liyadabbaru ayatihi, domin su yi tintintini cikin ayoyinsa, wali ya tazakkara ulul albab, kuma masu hankula su wa'azantu. Mala yana gaya mana cewa karanta Alƙur'ani da fahimtar ma'anarsa da tsayawa a yi tunani a cikin ma'anonin Alƙur'ani da abin da yake ɗauke da shi na saƙo, wannan hanya ce da take ƙara haɓaka imanin bawa a zuciyarsa, take sa imani ya yi ƙarfi a cikin zuciya. Ubangiji yana ba da labarin cewa kitabun, shi wani Alƙur'ani littafi ne, littafi ne mai girma, shi yasa aka yi tankirinsa, a tankir huna littazim, aka kawo shi na kira, kitabun littafi ne, wato littafi ne azimun, littafi ne mai girma, anzalnahu ilaika, da muka saukar maka da shi. Wato Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ta hanyar aiko Jibrilu alaihi salam zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Anan ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfani da nunul mu'azzimu li nafsi, ce anzalnahu, bai ce anzaltuhu ba, ce muka saukar. Duka wannan yana ƙara nuna maka girman sha'anin Alƙur'ani. Mubarakun, mai albarka ne. Alƙur'ani yana tattare da albarka a cikin karatunsa, yana tattare da albarka a cikin fahimtar ma'anoninsa, yana tattare da albarka a cikin aiki da shi. Dukkan wani abin da za a haɗa da Alƙur'ani da aiki da abin da yake cikinsa, to babu shakka wannan abu zai albarka. Shi yasa ake so yaro ƙarami ya taso da Karatun Alƙur'ani da ƙoƙarin koya masa shi da sa shi ya haddace Alƙur'ani, domin wannan zai taimaka yaro ya albarka. Da wahala yaro ya taso cikin karatun Alƙur'ani kuma ya tashi ya zama yaron banza. Saboda haka karantar da yara Alƙur'ani ba ƙaramin amfani yake gare su a rayuwarsu ba. Da iyaye sun san da wannan, to babu uban da zai sakaci wajen ya ga cewa ɗansa ya lizumci Alƙur'ani tun yana ƙarami. Domin Allah ne ya ce Alƙur'ani littafi ne mai albarka, duk abin da kuma yake da albarka aka lizumce shi to za a samu albarka. Inda za a riƙe abu mai albarka, to lalle albarkan nan za ta shafi. Me yasa aka ce a zauna da mutanen kirki? Saboda zama da su zai sa kai ma ka samu albarkar zama da su. To bare Alƙur'ani ɗungurungun maganar Allah. Saboda haka mubarakun, Allah ce mai albarka ne, yana da albarka. Karatunsa yana da albarka, fahimtarsa abu ne mai albarka, hakanan aiki da shi abu ne mai albarka. Annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku alkhairi shine wanda ya koyi alqur'ani ya karantar da shi. Ya koyi alqur'ani ya iya karatunsa kuma yake karantar da wasu, wannan shi ya fi kowa alkhairi. Allah ya ce ya saukar da shi ba don wani abu ba, saboda waɗannan abubuwa guda biyu da ya ambata, liyadabbaru ayatihi, su fahimci ayoyinsa, su yi tunani, su yi karatun ta nutsu, su yi aiki da lura. Yayin da suka karance shi, suka fahimce shi, su tsaya su yi tunani cikin abin da suka fahimta. Shine at-tadabbur. At-tadabbur shine ka fahimci abu kuma ka tsaya ka yi tunani kan wannan abin da ka fahimta. Ashe kaga Alƙur'ani ba wai kawai littafi ne da ake so kawai a karanta shi kawai ba. Na'am, karatun Alƙur'ani yana da lada. Duk wanda zai karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani yana da lada, ladan nan za a ninka masa shi 10, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Harafi ɗaya abin alhasana wa kullu hasanatin bi ashri amsalha. Saboda ka karanta shi yana da albarka, sawa'un ka fahimta ko baka fahimta ba, wannan ladan zaka same shi. Ba wai sharaɗi ne ba za a baka lada ba sai ka fahimce shi, a'a. Ko baka fahimci me ka karanta ba, kana da wannan ladan na karatunsa. Amma kuma ba iya nan ake so a tsaya ba, tunda saƙo ne. Saƙo ne Ubangiji Subhanahu wata'ala ya aiko wa bayansa. A cikin saƙon nan akwai abin da aka ce ka yi, akwai abin da aka ce kada ka yi. Akwai sanar da kai yadda za ka rayu a bayan ƙasa, yadda za ka yi alaƙa da Ubangijinka, yadda za ka yi alaƙa tsakaninka da ‘yan uwanka bayi, yadda za ka yi alaƙa ta zamantakewar gida, ta zamantakewar kasuwa, alaƙa da maƙotanka, harkar tattalin arziki, harkar aure, harkar tarbiyya, harkar shugabanci, kowane irin abu da kake tsammani Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya bayaninsa a cikin Alƙur'ani, da bayanan li kulli shay. Ubangiji ya yi bayanin komai a cikin Alƙur'ani, amma wannan ba kowa da zai gane ba sai wanda ya tadabburi. Sai wanda ya tadabburi. Tadabburi shine ka tsaya ka fahimci abin da saƙon yake ɗauke da shi. Ka fahimci abin da saƙon yake ɗauke da shi, sannan ka yi tunani game da abin da ka fahimta. Wannan shine amma abu na farko. Sannan wal yatadhakkara ulul albab, masu hankali kuma su wa'azantu. Dan amfanin abin da ka fahimta shine ka yi aiki da shi. Amfanin ka fahimci abu shine ka yi aiki da abin. In umarni ne ka yi aiki da umarnin, idan hani ne ka guji hanin. To wannan shine hikimar saukar da Alƙur'ani ga bayi. Ba wai an saukar da shi bane dan ya zama kundi kawai da za a riƙa neman taimako, abin da a riƙa neman waraka kawai ta cututtuka ko wani abu. Na'am, wannan yana daga cikin abin da Alƙur'ani yake yi. Alƙur'ani yana tattare da waraka. Wa nunazzilu min Alƙur'ani ma huwa shifaa'un linnas. Akwai waraka a cikin Alƙur'ani. Amma ba wannan ne kaɗai abin da ake nufi da Alƙur'ani ba. Akwai waraka ta cututtukan da ke ɗauke da zuciya ke ɗauke da su. Cutar shirka, cutar riya, cutar hassada, cutar jiji da kai, cutar girman kai, cutar munafurci. Duk waɗannan cututtuka ne da suke kama zuciya. Alƙur'ani yana warkar da su. Hakanan yana warkar da cututtuka Da suka danganci gangar jiki, karanta shi da yin ruƙuya da shi, duk wannan abu yana da Alƙur'ani yana ɗauke da wannan. Amma dai babban manufar saukar da shi shine wannan abin da Allah ya faɗa, liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ayi gargaɗi da shi, a fahimce shi, a karanta shi, ayi gargaɗi da shi. Hadha bayanun linnas waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid wa liyatadhakkara ulul albab. Ce wannan bayani ne Ubangiji ya saukar wa mutane dan a gargaɗe su da shi, a yi musu gargaɗi da shi, kuma su san cewa abin bautar su guda ɗaya ne, sannan masu hankula su wa'azantu. Wannan cewa wal yatadhakkara ulul albab yana nuna maka cewa babu wanda yake tsayawa ya karanta Alƙur'ani ya fahimce shi ya aiki da shi sai mai hankali. Duk mutumin da ya watsi da Alƙur'ani ko da ya watsar da karanta shi ko bai damu da ya san me Alƙur'ani ke gaya masa ba, to wannan ya fita daga cikin sahun masu hankali a gurin Allah. Baya cikin masu hankali. Masu hankali su ne suke tsayawa su fahimci saƙon da mahaliccinsu ya aiko musu, ya saukar musu, su yi aiki da abin da ya saukar. Kuma in ba marar hankali ba, babu wani wanda za a ce masa ga saƙo daga mahaliccinsa, saƙon nan yana tattare da albarka, sannan saƙon nan yana ƙunshe da abin da zai sa shi ya wa'azantu, ya gyara halayyarsa, amma kuma ya watsi da wannan saƙon. Babu wanda zai yi wannan sai mara hankali. Mai hankali lalle zai karɓi saƙon nan, zai ɗauke shi da muhimmanci, zai aiki da shi. Fastikhraju barakatil Qur'an, fito da albarkar Alqur'ani, allati min ahammiha husulul iman, wanda yana daga cikin mafi muhimmancin albarkar Alqur'ani shine samuwar imani, imani ya samu ga zuciyar bawa. Sabiluhu wa tariquhu, to hanyar da za ta samar da wannan, tadabburu ayatihi wa ta'ammuluha, shine tintintini da fahimta da tunani a cikin ayoyin Alqur'ani, tsayawa da karatun ta nutsu, karanta Alqur'ani a fahimci ma'anarsa. Saboda haka kowane mutum ya kamata a ce yana ƙoƙarin fahimtar abin da yake karantawa na Alqur'ani, yana ƙoƙarin ya bibi ya fahimci abin da, musamman ma a yanzu da hanyoyin fahimtar suke da sauƙi, akwai karatuttuka da ake ta yi na malamai. Yanzu a shiga watan Alƙur'ani, shine watan Ramadan. Wata ne da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi Alƙur'anin a cikinsa, shahru Ramadan alladhi unzila fihi Alƙur'an. Saboda haka wata ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayanin, ya shar'anta mana salloli na tarawihi da ake yi a cikinsa. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Nabi ce duk wanda ya kiyamu Ramadan, shine salloli na tarawihi azumin Ramadan, an gafarta masa zunubansa da suka gabata. Saboda haka an kwadaitar da tsayuwar dare a cikin Ramadan. Tsayuwar dare kuma shine abin da mutum zai karanta na Alƙur'ani a cikin sallolinsa. Alƙur'anin dai zai yi ta'amuli da shi, Alƙur'anin nan zai karanta ko kuma ya ji karatunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk shekara idan watan Ramadan ya shigo, Jibrilu yana zuwa suna bita Alƙur'ani tare da shi. Yana zuwa suna bitar Alƙur'ani tare da shi. Saboda haka wata ne na Alƙur'ani. To kuma an saba duk a cikin irin wannan watan malamai su aje duk wani karatu su koma kawai Alƙur'ani kaɗai ake karantarwa, saboda a ƙara tabbatarwa da mutane wannan watan na Alƙur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi Alƙur'an. Duk inda ka je zaka samu ana tafsirin Alƙur'ani, ko da yamma ko da safe ko da yamma ko da daddare. To kuma wannan tafsiri shine bayanin ma'anonin Alƙur'anin, abin da ya ƙunsa. To kaga mutum baya da uzuri a ce gaba ɗaya ya zama kurma, baya fahimtar komai daga Alƙur'ani, bayan kuma gashi nan ana ta karantar da shi safe da yamma, dare da rana. Sannan gashi nan a rubuce an fassara ma'anonin Alƙur'ani a cikin harsuna daban-daban, wanda za ka iya komawa ka fahimci abin da Alƙur'ani yake faɗa. To babban abin da zai haifar maka idan har za ka tsaya ka yi wannan shine imaninka zai riƙa maka.
Domin za ka riƙa jin Allah yana kiran muminai, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka imani, ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Duk wani kira da Ubangiji ya yi, ya kira muminai da sifarsu, ya ce ku yi kaza, yana nuna musu cewa wannan abin da ya ce su yi, idan suka yi shi zai haɓaka musu imaninsu. Yasa ya kira su da ya ayyuhal ladzina amanu. Duk wani abu da ya biyo bayan ya ayyuhal ladzina amanu, idan umarni ne ka bi umarnin nan, imanin ka ne zai ƙaru. Idan hani ne ka guji hanin nan, imanin ka ne zai ƙaru. Kama zukira anna tadabburahu yuqifu al-jahida an juhudihi. Kamar yadda aka ambaci cewa tadabburin Alƙur'ani shine tintintini da fahimtar ma'anarsa da tintintini a cikinta, yana dakatar da mai jayayya da mai musu game da Alƙur'ani, yana dakatar da shi daga wannan musun nasa. Mutum idan har zai tsaya yi tunani game da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, to ko da yana musun wasu abubuwa zai dawo ya miƙa wuya. Rashin tsayawa ya fahimci abin da ake karanta masa ko abin da Alƙur'ani ya ƙunsa shi ke sa shi je ta jayayya. Amma da zarar ya tsaya ya tunani kan abin da Alƙur'ani ya zo da shi, zai gane gaskiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, zai gane gaskiyar annabtar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zai gane cewa abin da Allah ya saukar masa na Alƙur'ani gaskiya ne, zai gane cewa abin da ya yi kira zuwa gare shi na musulunci gaskiya ne. Wa yamna'u al-mu'tadi 'ala ad-din min i'tida'ihi, haka nan mai yi wa addini ta'addanci shi ma zai dakata. In zai tsaya ya kaji saurari karatun Alƙur'ani ya fahimci ma'anonin Alƙur'ani, to idan ya zanto mutum ne mai yi wa addini ta'addanci, to zai dakata daga yin wannan ta'addanci. Qala ta'ala, Allah ce afalam yadabbaru alqawla, shin ba su tsaya sun yi tunani akan wannan zance ba, shi da Alƙur'ani? Inda sun yi tunani akan wannan zance, lalle abin da suke yi na jayayya ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su ci gaba ba. Wato da sun yi tunani akan abin da Alƙur'ani yake faɗa, yake karantar da su, ba za su tsaya suna rigima da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Ai falau tadabbaruhu haqqa tadabburihi, da za su yi fahimci Alƙur'ani yadda ya cancanta su fahimce shi, lamana'ahum mimma hum alaihi min al-kufri wat takdhibi, da Alƙur'ani ya hana su kafircin da suke yi da ƙaryata annabi da suke yi. Wa aujaba lahumul iman, da ya wajabta musu imani, wattiba'a ma ja'a bihi, da bin abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Da ya zama musabbabin su yi imani, da ya zama musu musabbabin su bi annabi sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya zo da shi. Wa qala ta'ala, haka nan Ubangiji ya ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi. Allah ce bari sun dai ƙaryata abin da ba su da ilimi a kansa. Suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi wannan ne saboda ba su fahimce shi ba. Amma da za su fahimce shi ba za su ƙaryata shi ba. Saboda haka duk wata karantarwa ta addinin musulunci da ta zo a Alƙur'ani, in ka ga mutum ana rigima da shi a kai, to bai fahimce ta ba. Amma in ya fahimce ta, to zai fahimci lalle abin da ake faɗa masa gaskiya ne. Idan wanda Allah ya nufe shi ne da imani, zai yi imani, kuma imaninsa zai ƙaru. Shi yasa karanta Alƙur'ani da fahimtarsa hanya ce daga cikin hanyoyin da suke haɓaka imani. Ay falau hasala lahumul ihatatu bi ilmihi lamana'ahum min at-takdhib wa awjaba lahumul iman. Da a ce sun samu kewayewa da iliminsa, wato sun samu fahimtar Alƙur'ani, da wannan fahimtar ta hana su ƙaryata Alƙur'ani, ta kuma sabbaba musu imani. Shi yasa Allah ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi idh lam yahtadu bihi fasayquluna hadha ifkun qadim. Ce idan suka kasa fahimtarsa sai su ce wannan daɗaɗɗiyar ƙarya ce, wato an daɗe ana yi wa ɗan adam ƙaryar annabci, saboda sai su ƙaryata. Mala ya ce wa min turuqi mujibatil imani wa asbabihi ma'rifatu nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin wato abu na huɗu daga cikin hanyoyin da suke samar da imani da sabubban da suke haifar da imani a cikin zuciyar bawa, sanin wane ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'rifatu ma alaihi min al-akhlaq al-aliyati wal awsaf al-kamilati, da sanin ɗabi'unsa masu girma Da kuma sifofinsa cikakku. Bawa ya san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah subhanahu wataala ya aiko shi, ya zaɓe shi, ya zama cikamakin annabawa, ya zama shugaban halittu duka, ya ba shi saƙo na ƙarshe, wanda bayansa babu wani annabi da za a kuma samu. Bayansa an rufe dukkan wata ƙofa ta annabci ko ta manzanci. Babu wani annabi da Allah zai sake aikowa al'umma ko zai sake aikowa bayansa, bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi Ubangiji subhanahu wataala ya halicce shi, ya kuma sanya masa sifofi da halaye waɗanda babu wani ɗan adam da ya taɓa samun irinsu. Babu wani ɗan adam da ya sifantu da irin waɗannan sifofi kyawawa. Innaka la'ala khuluqin azim. Ce lalle kai ya Muhammad la'ala khuluqin azim, tabbas kana kan wasu ɗabi'u manya-manya, wasu halaye masu girma. Duk wanda ya fahimci wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ba zai jayayya da wani abu da ya zo da shi ba, ba zai ja da Alƙur'ani ba, ba zai ja da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya zaɓe shi, ya aiko shi, ya zo ya zauna cikin sahabbansa shekara 23 yana musu, yana yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana koyar da su Alƙur'ani, yana koyar da su sunna, yana koyar da su Alƙur'ani, yana kuma koyar da su hukunce-hukuncen Alƙur'ani. Domin wannan su ne ayyukan da Allah ya ɗora masa, ya isar da Alƙur'anin kuma ya yi bayanin hukunce-hukuncen da Alƙur'ani yake ɗauke da su. Wanzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da Alƙur'ani domin ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Bayan wannan aya ƙarara, wani kuma ya zo yana jayayya da bayanin da Annabi ya bari na Alƙur'ani, shine sunnarsa. Allah ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da Alƙur'ani, shine wannan da muke karantawa. Allah ya faɗi mai Annabi zai yi, ce litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayani, dan kai wa mutane bayani. Ce yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana koyar da su littafi wal hikma. Kaga abu biyu ne kenan. Akwai littafi shine Alqur'ani, akwai kuma hikimar da Alqur'ani ya kunsa, shine bayanin da Annabi yake na hukunce hukunci. Abu kaza da kuke karantawa ba kaza ake nufi ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su gaure imaninsu da kowane irin zalunci, bi zulmin, da zalunci. Allah ce ulaika lahumul amn, waɗanda suke da wato suke da zaman lafiya, suke da amnu, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Sahabbai da suka ji wannan ayar gaban su ya faɗi, tunda aka ce bi zulmin, mutum na iya zaluntar kansa amma bai zalunci wani ba. Kana iya zaluntar kanka, ka cutar da kanka wani abu na alkhairi da ka san alkhairi ne ka ƙi, ka cutar da kanka. A ce ga wani abu aikata shi alkhairi ne ga kanka sai kuma baka yi ba, to ka cutar da kanka. Ko da baka taɓa wani ba, baka daki wani ba, baka taɓa dukiyar wani ba. Ba ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Ba mu zalunce su, kansu suka zalunta. To man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Saboda haka akwai zulmun nafs, in ma baka zalunci wani ba akwai zaluntar kai. To kuma babu wani ɗan adam da zai zauna a rayuwarsa bai zalunci kansa ba. Da ra baya zalunci, baya cutar da wani, amma zai iya zaluntar kansa. Yau za a iya karatu a ce gashi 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 abubuwa da Allah yake so, amma ka kasa yin wannan abun saboda ko bai zama wajibi ba ko saboda wani dalili, ka zalunci kanka. To a ce ba za ka zama shiryayye ba sai idan baka da wannan zaluncin, ko ya yake, akwai tashin hankali. Saboda haka suka je suna cewa ya Rasulullah, ayyuna lam yadhlim nafsahu, waye cikin mu bai zalunci kansa ba? Nabi ya ce musu ba wannan zaluncin ake nufi ba, shirka ake nufi. Shirka ake nufi. Ba ku ji maganar bawan Allah ɗin na ƙwarai ba, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. La tushrik billah, kada ka yi shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba.
To wannan shine shirka, abin da ake nufi da zalunci ana. Annabi ya musu bayani. Wannan shine abin da Allah ya ɗora masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusu fashin baki na Alqur'ani, kamar yadda dai aka sani, gashi dai Alqur'ani Larabawa aka saukarwa da Larabci, amma kuma sai an zauna musu bayani. Dan mutum ba zai ce kawai saboda shi ba Larabe bane, kawai in ya ɗau Alqur'ani shi ya gama komai, ba ruwansa, baya buƙatar wani bayani. Babu shi, ba a taɓa yin sa ba. Tunda aka saukar da Alqur'ani ake bayani. Annabi ya yi wa sahabbansa bayani. A cikin sahabbansa aka samu manya-manyan malaman tafsiri irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Abdullahi dan Mas'ud, irin su Ali ibn Abi Talib, manya-manyan malamai da suka zama masu tafsiri. Haka da cikin tabi'ai samu irin su Mujahid ibn Jabr, aka samu irin su Ikrima Maula Abdullahi ibn Abbas, su Sa'id ibn Jubair, su Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi. Ga sunan dai tari waɗanda suka shahara da tafsirin Alƙur'ani. Har aka zo daga baya aka tattara abin da aka sani na tafsirin da annabi ya yi da wanda sahabbansa suka yi da tabi'ai, aka tattara shi. Babban littafin da ya ƙunshi tafsiri na Alƙur'ani daga farko har ƙarshe, wanda har yanzu yake gabanmu, shine farko, shine tafsirin Ibn Jarir at-Tabari. Tafsir na Ibn Jarir at-Tabari. Ibn Jarir at-Tabari yanzu ya bar duniya sama da shekara 1000, shekara ta 110 ya rasu, 310, 310, yanzu muna 1440, sama da shekara 1000. Sai wani zo ce maka duk wannan ba su san musulunci ba, shi yanzu shi ya san musulunci, da a tattara a watsar. Sama da shekara 1000 al'umma tana cikin bata, sai yanzu da wasu 'yan Pakistan, 'yan Indiya suka ƙirƙiro wani addini, shi ne gaskiya. Dan shi wani addinin Alƙur'ani zalla, idan za a tuna karatun da muka taɓa yi a nan Katsina, a koma a saurara karatun Alwasiyatul Kubra. Mun ba da tarihin yadda in sanda aka fara ƙirƙira shi wannan addinin na ba a yadda da tafsirin da annabi ya yi ko bayanan da annabi sai ba, ba a yadda da na sahabbai ba, ba a yadda da na kowa ba. Amma su sun yadda su yi nasu. Su nasu halal ne, na annabi haram ne. Tunda su ma ai ba zuwa ake kawai ana takarar Alƙur'ani a tashi ba. Ana yi, ana bayani, ana sharhi, ana ƙara duhu da idan haske wani haske, ana ƙara duhu. Kace ana ƙara haske. To amma na kowa hadda na annabi sallallahu alaihi wasallam ba a buƙatarsa. To sanin wane ne manzo sallallahu alaihi wasallam lalle abu ne da zai ƙara wa bawa ƙarfin imanin da yake zuciyarsa. San sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna man arafahu haqqal ma'rifati lam yartab fi sidqihi. Duk wanda ya san annabi sallallahu alaihi wasallam sani na haƙiƙa, ba zai yi tababa game da gaskiyarsa ba. Wa sidqi ma jaa bihi min alkitabi was sunnati wad din alhaqi. Ba zai yi tababa game da gaskiyar abin da ya zo da shi na Alƙur'ani da sunna ba, da addinin gaskiya, kamar yadda Allah yake cewa am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ba su fahimci, ba su san annabinsu ba ne. Allah yake tambayar, yake wato inkari ga Qurayshawa ko daga Larabawa da suke rigima da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kan ya zo musu da addinin kadaita Allah. Am lam ya'rifu rasulahum, ko ba su san waye manzon nasu ba ne. Fahum lahu munkiruna, dan haka su yanzu suke inkarin, wato suke abin nan nuna rashin sanin su gare shi, ba su san shi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin su, ya rayu shekaru 40 a tsakankanin su, suna yaba masa, suna jinjina masa, suna yadda da gaskiyarsa da amanarsa. Faqad labistu fikum umran min qabli afala taqilun. Na zauna wasu shekaru a cikin ku gabanin a saukar da Alƙur'ani, kuma duk maganganun da kuke faɗa a kaina kyawawan maganganu ne.
Ba wani wanda ya taɓa faɗar mummunar magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cikin su kafin ya ce shi manzon Allah ne. Suna kiran shi as-sadiqul amin, mai gaskiya mai amana. Sun yadda da amanarsa, sun yadda da gaskiyarsa. To wanda kuka yadda da cewa mai gaskiya ne tun tasowarsa har ya shekara 40, sai rana tsaka kawai ku ce babu maƙaryaci irinsa, babu mayaudari irinsa, ku kira shi da sifofi miyagu, kaga lalle dole a yi tunani. Ba shi ne wannan ɗin da kuka sani ba? Tun da kun san shi, ya kamata a ce ku fahimci cewa mutumin da bai yi wa ɗayan ku ƙarya ba, ya zai yi wa mahaliccinsa ƙarya? Ku bai muku ƙarya ba a matsayin ku da ɗaiɗaikun mutane, ta yaya kuma zai gamsar da kansa ya yi wa Allah ƙarya? Shi ne Allah yake cewa da sun san shi ba za su ƙaryata shi ba. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Fa ma'rifatuhu sallallahu alaihi wasallam tujibu lil 'abdi al mubadarata ila al iman. Sanin wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tana sa bawa yayi imani mimman lam yu'min, ga wanda bai yi imani ba, wa ziyadatal imani mimman amana bihi, tana sanya ƙaruwar imani ga wanda ya imani da shi. Ana cewa ka san gaskiya sai ka san masu ita, in ka san gaskiya sai ka san waye mai gaskiya. To amma shi a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka san shi ne sai ka san gaskiya. Duk wani mai gaskiya ana sanin gaskiyarsa ne dan an san gaskiyar, ba wai dan ta fito daga bakinsa ba, dan abin da ya fito daga bakinsa gaskiya ne, to sai a ce eh yana da gaskiya. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin shi ne zai sa ka gane gaskiyar. An fahimci wannan? To kaga ko anan Allah ya nuna maka shi da bai yake. In ka san shi to za ka san abin da ya zo da shi gaskiya ne. Amma ni ko wani na, sai ka san gaskiya za ka san abin da nake faɗa gaskiya ne. Ba dan ya fito daga bakina ba, dan ka san gaskiya ne. Shi yasa Allah ce am lam ya'rifu rasulahu wa hum lahu munkirun. Wanda aka aiko musu ne ba su sani ba, ba su san shi ba ne, sun san shi. Wanda yake faqad labistu fikum umran min qablihi afala ta'qilun. Haka na zauna a cikin ku shekaru, kun san wane ne, kun san dagartata, kun san komai nawa, sai yanzu ne. Shi yasa lokacin da Allah ya ce fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin, ya hau jabal Abi Qubais a Makka, tsololuwar wani dutse, ya yi kiran duka danginsa da Qurayshawa, danginsa na kusa. Magana da ya fara gaya musu yake cewa da zan gaya muku ta bayan dutsen nan ga wasu mahara nan sun zo su kawo muku hari, za ku gaskata ni? Saboda ya san yadda suka ɗauke shi, ba san me zai faɗa ba. Ce za ku gaskata ni da zan gaya muku ga mahara nan yanzu ta bayan dutsen nan, tunda yana saman dutsen, ina gano su sun taho akan dawakansu, za ku gaskata ni? Suka ce me zai hana, ba mu taɓa samun ka, lam nujarrib alayka kadhiban qattu, ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba tunda muke. Sai da ya musu wannan shimfiɗar, sai ce to ni manzo ne da Allah ya aiko ni baina yadai sa'a, Allah ya aiko ni gabanin tashin alkiyama, in kirawo ku in gaya muku ku bauta Allah shi kaɗai, kada ku haɗa kowa da shi. To anan ne Abu Lahab ya ta buɗe baki ce tabban laka ya Muhammad, ali hadha jama'tana, tir da kai, wannan yasa ka tara mu. To daga nan rigimar ta fara. Amma kaga shimfiɗar da yayi ba su yi ja ba. Inda zan ce muku mahara ga su nan, ku yi sauri ku je ku shirya, ba wanda zai karyata shi. Amma da ya gaya musu cewa ga saƙo nan da Allah ya aiko shi da shi kafin alƙiyama ta tashi su yi ƙoƙari su karɓi gaskiya, to nan ne shaiɗan ya shiga kuma a zukatansu. To wanda bai san Annabi sallallahu, bai san gaskiyar da Annabi ya zo da ita ba, in ya san wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to zai bi ƙauya. Shi yasa duka waɗanda ake ƙoƙarin nesanta su daga addinin musulunci, abinda ake yi shine a ɓata waye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a idansu.
Yasa za ka rubuce-rubucen al-mustashriquna, ‘'yan ciranin addini, Yahudu da Nasara, waɗanda suka zo suka karanci musulunci, suke zuwa suna baiwa mutanen su bayanin menene musulunci. In suka zo bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su faɗe shi da wata sifofi wanda kwata-kwata ba sifarsa ba, su ɓata shi a idan jama'ar su. To mutum shi kuma bai taɓa sanin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce ya je ya karanta tarihinsa, amma ga yadda ya same shi, kaza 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 kaza, sifofi miyagu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa faɗa alherinsa ba. Sai zo gaya mutanensa, ai gashi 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 gashi, haka yake, haka muka karanta a littattafansu. To kaga waɗannan mutane zai wahala su yi imani. Kamar kai da ka taso ana maganar Musailimatul Kazzab, ce akwai wani mutum da ya da'awar manzanci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce da shi Musailama. Har ma duk sanda aka faɗi sunan shi za a ce al-Kazzab, babban maƙaryaci. A nan cikin ku akwai wanda zai imani da Musailama? Babu. Saboda sifarsa da ake faɗa ba mai kyau ba ce. To haka su ma ake gaya musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tashi, baturen da ya tashi zai rubutu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ɓata shi. Zai ɓata shi. Wani mutum ne da ya taso cikin talauci, iyayensa duk sun mutu yana ƙarami, ya taso yana ta buga-buga, yana neman kuɗi, ya yi kiwo, ya yi waye, ya yi waye, ya samu wata mata ta karɓe shi, ta ɗan ba shi dukiya, yana safara kaza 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 kaza. Ya je ya haɗu da wasu daga cikin malaman ahlul kitabi, suka ɗan karanta masa wani abu na littattafan Injila da Attaura, shikenan kwatsam ya zo ce shi ma manzon Allah ne. Ya zo ya yi ta kaza, ya yi ta kaza, ya ta faɗin maganganu iri-iri. To an tashi ana nuna ma duniya cewa rayuwa ce ta kai shi ga haka. Ya tashi cikin matsi, ba iyaye, ba kula, ba kaza, ba kaza. Yana ta buga-buga da faɗi tashi da zai rayu. Saboda haka kwatsam sai ya ce shi annabi ne. Kuma da abin da yake karanta musu na Alƙur'ani sato shi yayi daga cikin littattafan magabatan da abin da ya je ya haɗu da wasu malamai sun karanta masa Attaura da Injila, shi ke ya zo ya. To haka ake faɗarsa. To kaga akwai buƙatar bayanin wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan waɗanda suka zo suka yi bayanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga waɗannan mutane da bayani na haƙiƙa, sai su ruɗe, sai su fahimci irin ƙariran da ake musu. Wa qala ta'ala hassan lahum ala tadabburi ahwalir rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala yake faɗa musu, yana mai kwaɗaitar da su akan su tsaya su yi tintintini game da halayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Adda'iyati ila al-iman, halayensa da za su ja mutum zuwa ga imani. Qul inna ma a'idhukum biwahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Allah ya ce qul, ka gaya musu, inna ma a'idhukum biwahida, ina muku wa'azi da abu ɗaya. An taqumu lillahi, ku tsaya dan Allah. Masna wa furada, bibi ko ɗaya ɗaya, bibi ko mutum bibi ko mutum shi kaɗai, ku tsaya ku yi tunani, sun mata tafakkaru, sannan ku yi tunani. Ma bi sahibikum min jinna, sahibinku baya tare da taɓin aljanu da kuke kiransa mai taɓin aljanu. Ku tsaya ku yi tunani wani taɓin aljanu yake da shi. Kun san shi, kun san wane ne, kun san tasowarsa, kun san amanarsa, gaskiyarsa da nagartarsa. Kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su, duk wani wanda yake da ajiya wata mai muhimmanci to Annabi yake bawa ajiya, saboda ya san zai zo ya samu kayansa yadda ya bayar. Duk kayan ajiyar Qurayshawa masu daraja suna gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine da zai yi hijira ya bar Sayyidina Ali ya ce ya mayar wa kowa kayansa. Wannan rigimar da ake bai sa ya gudu da kayansu ba. Kasa in a yanzu ne cewa za a yi ganima. Eh, kana rigima da su Abu Jahal, kayansa yana hannunka, guduwa za ka yi, musamman ma a wancan lokacin an cutar da shi, an cutar da sahabbansa. Amma saboda amanarsa ba zai ce tunda sun cuce ni ba ni ma bari in cuce su. Addil amanata ila man i'tamanak wala takhun man khanak.
Ka mayar da amana zuwa ga wanda ya baka, kakka ci amanar wanda ya taka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bar Sayyidina Ali, duk da neman sa suke su kashe shi. Sai ya bar Sayyidina Ali ya ce zauna ya mayar musu da kowa amanar da ya bashi, duk wani wanda ya san ya aje abu a gurinsa ya kira shi ya bashi kayansa. Saboda haka sun amince da shi akan komai. Ruwa ko lokacin da suka yi rigima akan Hajarul Aswad, lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana shekara 35, suka yi rigima akan wane ne zai sa Hajarul Aswad a mahallinsa. Kowace ƙabila tana cewa ita za ta yi, ita za ta yi. Suka ce to duk wanda ya shigo ta babu Bani Shaiba, cikin ƙofofin da ake shigo harami, to shi zai zama mana shugabin nan mai raba gaddama. Sai kuwa Allah ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shigo ta wannan wuri. Suna ganin shi kowa ya ce ya yarda, ya yarda, saboda mun kowa ya yarda da shi. Saboda haka a cikin manya-manyan al'amuransu wanda rigima za ta iya ɓarkewa, yaƙi zai iya ɓarkewa a tsakaninsu, Annabi shi yake settling ɗin waɗannan abubuwa. Tun yana matashinsa shekara 35, ga manya-manyan dattawa suna nan, su Abu Jahl, su abin Al-Walid ibn Mughira, duk suna nan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake cewa ga yadda za a yi. To kuma wannan saboda ya ce ku bauta Allah shi kaɗai, sai a ce ya zama taɓaɓɓe. Shi kenan daga wannan sai a ce ya zama ya taɓu. Ce ku tsaya ku yi tunani. Don lokacin da mutum wasu abubuwa suka shige masa duhu, to ya koma shi kaɗai ya nutsu, ya yi tunani, ya duba, ya gani abin nan da yake ya shiga masa duhu ya yake. Ƙila akwai wasu abubuwa da bai fahimta ba. In huwa illa nadhirun, za ku ga ba wani ba ne shi face mai gargaɗi, gargaɗi ku yake yi cewa in kuka ci gaba da irin wannan rayuwa to akwai wani haɗari babba da zai iske ku gaba. In kuka ci gaba da wannan rayuwa to za ku gamu da wani haɗari mai girma, shine fushin Ubangiji subhanahu wataala. Shine in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Shi ba wani ba ne face mai muku gargaɗi a gabanin zuwan wata azaba mai tsanani. Ma'ana idan kuka tsaya akan shirka har mutuwa kuna kanta, to za mutum zai gamu da azaba mai tsanani, saboda azaba ce ta wutar jahannama kuma ta dindindin, babu ranar fita. Haka nan wa aqsama ta'ala bi kamali hadha ar-rasuli. Allah subhanahu wata'ala ya rantsuwa dan ya bayyana cikar wannan annabin, wannan manzon, cewa manzo ne wanda yake mai cikakkiyar ɗabi'a, mai cikakkun halaye, wa azamati akhlaqihi, da girman ɗabi'unsa, wa annahu akmalu makhluqin, shine mafi kamalar duk wani mahaluki, duk wata halitta da Allah ya yi a bayan ƙasa, a sama ko a ƙasa, babu wanda ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamala, ba wanda ya kai shi cika a komai nashi. Shine kamala a halittarsa, kamala a ɗabi'unsa da sifofinsa. Allah ce nun wal qalami wa ma yasturun. Nun, na rantse da alƙalami da abin da suke rubutawa. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai ba za ka zanto mai taɓin hankali ba saboda ni'imar da Allah ya maka. Allah ya maka ni'ima tun tasowarka, kuma a ce ka zamo mai taɓin hankali ba zai yiwu ba. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun, kuma kana da wata lada wanda ba mai yankewa ba. Har alƙiyama ta tashi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci gaba da samun lada. Duk wani abu da za a yi na shirya na aikin ƙwarai a bayan ƙasa, Annabi yana da kamashi a ciki. Saboda shi ya zo da addinin, shi ya zo da bayanin addinin, shi ya karantar da addinin. Saboda haka duk wani wanda zai yi aikin alkhairi a yau, to Annabi yana da kamasho a cikin aikin da ya yi. To ta yaya ladansa zai yanke? Ba zai yanke ba. Ba zai yanke ba. Matuƙar dai ana aiki da abin da ya zo da shi, to yana ci gaba da samun lada. Wa inna laka wa innaka la'ala khuluqin azim, kuma kana bisa ɗabi'u manya-manya masu girma. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama Karanta sirarsa abu ne mai kyau. Yadda da dama daga cikin musulmi a yau suka yi watsi da karanta Alƙur'ani da fahimtarsa, hakanan suka yi watsi da karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da saninsa. Sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sanin wane ne shi ba ƙaramin abu bane da zai ƙara haɓaka wa mutum imaninsa. San waye Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani irin tasowa ya yi, wani irin ɗabi'unsa, ya halayensa, ya zamantakewarsa. Abu ne da zai ƙara sa wa bawa nutsuwa, ya ƙara haɓaka imaninsa da wannan addini, cewa lalle Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan addini, tun da ya zaɓi wannan annabi ya zanto shi ne annabin wannan addinin da muke bautawa Allah da shi, shi ne annabin da Allah ya aiko da wannan addinin ta hannunsa. Da yawa daga cikin musulmi a yau za ka samu sun jahilci sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye manzo, ana dai faɗarsa da baki, kowa yana jin sunansa, amma wani in ka ce da shi ya faɗi nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa kakansa na biyu, zuwa kakansa na biyu, ba zai iya ba. Ce Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, ce to ka ƙara zuwa na gaba. To wani daga iya nan, wannan an samu mai karatu kenan, sai da zai ce maka Abdul Muttalib. To kaga, amma watakila ya san wani can daban, wani mawaƙi, wani ɗan bal, wani ɗan wasan kwaikwayo, ya san komai nashi. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso, suwa suka riƙe shi, ya aka rene shi, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi zamantakewa da iyalansa, ya yi aurace-auracensa, me ya dalilin da ya sa ya auri matansa. Duk wani aure da Annabi akwai dalili. Yaya rayuwarsa da matansa a gidansa take, yaya rayuwarsa da sahabbansa da maƙotansa, yaya ibadarsa take, ya haƙurinsa yake, yaya suturarsa take, yaya wannan mutane duk ba su ma damu ba su san wannan. Dole kawai an ce manzo Allah, manzo Allah shikenan. Aka kuma samu wasu firgitattun mawaƙa sai su tafi su ta faɗar wasu abubuwa waɗanda ba su ne abin da Allah ya faɗa da manzansa ba. Ya ta faɗar wasu abubuwa, wani surkulle, in ka ce masa menene kake faɗa, shi ba bai san me yake faɗa ba. Mahaukaci. Amma ji yake yaban manzon Allah yake. Ga sifofinsa nan ɓaro-ɓaro a cikin littattafan hadisi, littattafan sira, ake sifanta shi sifa wadda kowa ya ji ta ya san sifa ce ta kamala. Amma wani yanzu da kai kowa kai ba kowa ba, kai ne kowa kai ne ba kowa ba, to menene kenan a cikin wannan? Babu wanda ya san ka, babu wanda ya san wanda ya san ka, babu kaza, babu kaza. Ai ta kore wasu abubuwa. Ai ta wani surkulle, shi ma bai san me yake faɗa ba. Ƙarshe ma in ka matsa masa ya ce ba wanda zai san manzon Allah. To ba wanda ya san manzon Allah, Allah ya ce alam lam ya'rifu rasulahum. Ai manzon Allah ba wanda zai san shi. To Allah kuma yana ma Quraysha faɗa cewa wai ba su san manzon su bane. To in ba wanda zai san shi, bai laifin su to inda ba su san shi ba. Ba su da laifi kenan. To wannan duka an ɗauke mutane daga abin da yake muhimmi, daga abin da yake rubuce a littattafai na musulunci, a koya musu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga yadda aka haife shi, ga inda aka haife shi, ga waɗanda suka riƙe shi, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. An ɗauke mutane daga nan, sai dai kawai a zo a taru, wanda ya taso ya zo ya yi shirmansa ya je ya zauna, wanda ya taso ya je ya shirmansa ya zo ya zauna, sai a ce an yabi manzon Allah, an san manzon Allah, ko ba san komai a game da shi ba. San komai a game da shi ba. Ka karanta Ash-Shama'il ta Tirmidhi, kaga sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa da halayyarsa. Ya ya zauna da masu rauni, ya ya zauna da mata, ya zauna mu'amalarsa da yara, kai har da yadda ya mu'amalanci dabbobi, tausayinsa ga al'umma. To nan ne zaka san wane ne shi. To shine Allah ya yi ishara zuwa ga wannan, innaka la'ala khuluqin azim. Ka san akhlaqun nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhlaqun nabi, akwai littafai ma da wannan sunan, akhlaqun nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fa huwa sallallahu alaihi wasallam akbaru da'in lil iman fi awsafihi al-hamida. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi girman wanda yake ja kiran mutane zuwa ga imani da sifofinsa shayabo, da sifofin yabo da yake da su. Sanin sifofinsa ɗin nan suna jawo mutum zuwa ga imani. Wa shama'ilihi jamila, da kyawawan ɗabi'unsa, wa aqwalihi sadiqatin nafi'a, da maganganunsa na gaskiya masu amfani, wa af'alihi rashida, da ayyukansa na shiriya. Fa huwa al-imamu al-a'zam, shine shugaba mafi girma, wal qudwatu al-akmal, shine abun koyi mafi kamala. Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan abun koyi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ban san wanda bai yarda da sunnar Annabi ba, ta ya zai aiki da wannan ayar saboda Allah? Ta ya zai koyi da manzo Allah? Ya ce babu ba sira, ba sunna, ba sira. Sirar ita ce sunnar, shine halayen Annabi, rayuwarsa. In an ce siratun Nabi sallallahu alaihi shine rayuwarsa, yayin rayu. To shi ya ce ba ruwansa da wannan. To ta ya zai koyi da shi? Ba ta aka yi koyi da Allah ba, ta aka yi koyi da manzon Allah, kuma Alƙur'ani shi ya ce da shi. Ta ya za ka yi koyi da manzon Allah? Shine ka san yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, ya yi mu'amalanci sahabbansa, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi hajji. Duka waɗannan abubuwan Annabi ya yi su a aikace. Ya yi mu'amala ta cinikayya, abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa suna cikin ciniki da Allah ya halatta, wa ahallallahu bai'a, Allah ya halatta saye da sayarwa. To Annabi ya yi bayanin albuyu al-halal, ciniki na halal, albai' al-halal, Allah ya yi bayanin sa. Annabi ya yi bayanin ciniki na halal, ya yi bayanin na haram. Wa harrama riba, ita kanta riba din mecece ribar? Qur'ani ya ce ya haramta riba, gaba mai ribar? Mecece riba da Allah ya haramta? Da Annabi ya yi bayanin su. To kai ka ce duka baka buƙatar duka wannan, kai za ka yi bayanin da kanka. An ce mecece riba, kai za ka bayyana ta da kanka. Daga ka kawo Alƙur'ani inda ya faɗi yaya ribar take ba. Allah da ya ce kada a ci riba. Abinda Allah ya ce kenan, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba. Haka dai Allah ya ta faɗa. Amma mecece ribar? Mecece ribar? Yanzu aka tambaye ka mecece riba, ba wata ayar kuma zaka kawo baya irin waɗannan. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من صدقة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. Abinda zaka kai kalmar riban ce za ta yi ta maimaituwa. To amma mecece ita? Baka da wani abu da zaka kawo in ban da shi bayanin da wanda Allah ya ce ya bayanin litubayyana linnasi, shi yayi bayanin ya ce gashi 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 gashi. To ka ce kai duk ba wannan. To fa in ka tura wannan fa kai fa za ka yi naka. Ai matsalar kenan. Kuma in kai naka wani ma irin ka can da ya ture shi ma zai nashi. Shi yasa in ka koma tarihin su, ina so ku koma ku ji saurari wannan karatu. Kowa da yadda yake sallarsa, wanda ce kaza ake sallah, wanda ce a'a kaza za a yi, wanda ce kaza za a yi, wanda ce addu'a. Wani ma ce kawai as-salatu addu'a shi ne addu'a. Kawai addu'a za ka yi. Kowa da yadda yake fahimta sallar. Haka nan zakka, to ya za a yi zakka? Kawai in ka samu kuɗi ka cire, kawai duk kuɗin da ya shigo aljihunka ka cire, to nawa za ka cira? Nawa za ka bayar? Za ka bayar da duka ne ko rabi ko kwata ko 1 bisa 100 za ka bayar ko? Tunda ba Alƙur'ani ne bai ce ga iya abin da za ka bayar ko ya faɗa. Saboda haka kawai kowa yadda ya ga dama zai zakarsa. Wani ya mallaki miliyan 100, In ya ga dama sai ya ba da ₦100. To ba dai ci aka ciro wani abin bayar ba, ni ba da ₦100 na yi. Wani kuma ya zo ce a za ka ba da zakka sai ka ba da rabi, ko wai da shi a ce ka khumusi. To saboda haka baka da inda zaka samu bayanin yadda abin yake sai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma ka ce a ba ruwanku da shi. Shi kawai abin da aka aiko shi Qur'ani ne, ya zo ya gama ya tafi sa shikenan. Alaƙar mu da shi ta ƙare. Alaƙar mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya karanta Alƙur'ani ya kuma karanta ya tafi, to alaƙar mu da shi ta ƙare. Wanda mun sani a rayuwar mu ta yau da gobe, in aka aiko mutum da aiki ya kawo wani abin da an kawo wanda aka kawo aikin, a kira wanda ya kawo aikin nan, sai a kira shi ya ƙara bayani, wannan aikin waye baka, me ya ce maka, ya ce ka, sai ya nemi bayani. Ga fa aikin a hannunsa, amma sai ya kira ɗan aikin, ya wanda ya kawo saƙon nan ya tafi ko yana nan, yana nan, a nemo shi, a kira shi, a kira shi, akwai tambaya da zan masa. Ashe dan an aiko mutum da saƙo ba yana nufin cewa shikenan shi aikinsa ya ƙare ba. Da ana kira shi ce ka gani fa saƙo kai ka san yadda za ka yi, ba ruwana. To wani mahaukaci aka aiko mu. Ya za ka kawo saƙo kuma na nemi bayani ka ce ba ruwanka? To bare kuma a ce wanda ya bashi saƙon ya ce in ka je ka yi masa bayani. Ya ce in ka je ka ƙara masa bayani ka ce wannan kaza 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 nake so ka je kaza kaza. Kamar yadda Allah ya ce wa annabi litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. To sai a ce a'a ba mu buƙata. Amma mu mabiya ku saurari bayanin a wajen mu. Ba mu buƙatar nashi, amma mu za mu yi muku bayani. A haɗo wannan, a haɗo wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a haɗa. Shi maza Allah ne ce ka haɗa wannan da wannan. Saboda haka sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi babban abu ne da yake kiran mutane zuwa ga imani da Allah subhanahu wataala, yake ƙara haɓaka imanin kuma. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wama atakum ar-rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi ya zo muku da shi ku karɓe shi, abinda kuma ya hana ku to ku hannu. Za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi. Insha Allahu sai kuma bayan sallah in Allah ya kai mu dare da lafiya. Abinda muka faɗa ne daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.